شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 30 a sharhin da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, wato hadisai na at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri, Allah maɗaukake masa rahma. Za mu ƙarasa hadisi na 30 insha Allah. Shine hadisin Abu Huraira, yana shafi na 27 zuwa 28. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan falalar zaman zikiri, falalar zaman zikiri a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu jama'ar da za ta haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Akwai riwayar da ta zo fi masjidin min masajidillah, babu jama'ar da za su haɗu a wani masallaci, yatluna kitaballah, inda suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna bitar littafin a tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakina, face nutsuwa ta sauko a kansu, wa gashiyat humur rahma, kuma rahma za ta mamaye su. Idan aka ce gashiyat hum, ana nufin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala za ta rufe waɗannan mutane waɗanda suka zauna saboda tilawar littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai malamin da ake kiransa Ibnu Daqiq al-Eid daga cikin malaman hadisi, Allah ya mishi rahama. Shi ma yana da littafai waɗanda ya rubuta muhimmai akan hadisan manzon Allah. Daga cikin littafai da ya rubuta akwai Sharhul Arba'in Nawawiyya, ya yi ma Arba'una Hadis sharhi, domin wannan hadisin yana cikin Arba'una Hadis. Ya yi sharhin Arba'una Hadis, sai yake cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da cewar rahamar Allah za ta mamaye mutane waɗanda suka haɗu a masallaci suna karanta littafin Allah, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi yastawibu kulla dhanbin. Idan aka ce rahamar Allah ta mamaye mutane, to kenan, wato kenan wannan yana nuna cewar Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta musu kowane zunubi. Domin idan aka ce rahama ta mamaye mutane, kaga wannan yana nuna cewar babu wani laifi da ya saura wanda Allah Maɗaukaki ba zai gafarta musu ba. Ashe kaga haɗuwa a masallaci saboda tilawar Alƙur'ani da bitar iliminsa yana da falala. A dalilinsa kana samun gafaran Allah ba kama roƙa ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zakarahumullahu, ya ce illa nazalat alaihimus sakina wa gashiyatuhumur rahma wa haffathumul mala'ika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mala'iku za su kewaye su. Wannan yana cikin Alkur'ani. Abinda ake nufi da alhufufu bi ma'ana ad-dawrani haulahu. Idan aka ce mala'iku sun kewaye mutane, wannan kuma yana nuna maka waɗannan mutane sun samu garkuwa, sun samu kariya game da sharrin shaiɗan, saboda mala'iku suna koran shaiɗan.
Wannan kalmar ta zo a cikin Alkur'ani kamar a Suratu Zumar aya ta 75, inda Allah madaukake yake bayani game da ranar tashin kiyama bayan an gama hisabi. Wataral mala'ikata hafina min haulil arshi, za ka ga mala'iku suna kewaye da al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ya kawo kalmar hafina nan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa haffathumul mala'ika. Ashe idan mutane suka haɗu a masallaci suna tilawar Alƙur'ani, to mala'iku suna kewaye su. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai ambace su a cikin waɗanda suke tare da shi, waɗanda suke kusa da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man batta'a bihi amaluhu, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da aikinsa ya jinkirta shi a lahira, idan aka tashi a lahira sai aikinka ya sa ka zama na baya, lam yusri bihi nasabuhu, danginsa ba za su gaggauta shi su kawo shi a gaba-gaba ba. Saboda haka idan aikinka ya mai da kai baya, to wani ɗan adam ba zai iya kawo ka gaba ba. To wannan hadisin mun yi bayani cewa yana littafai da dama, amma dai riwayar da ya kawo ta al-Imam Muslim ce, tana babu fadlil ijtima'i ala tilawatil Qur'an wa ala dhikri. Kuma wannan riwayar da muka karanta ita ce riwaya ta farko. Riwayoyin guda biyu ne, wannan ita ce riwaya ta farko. Ya kawo ta a wannan babi saboda ya bayyana falalar ilimi, amma ba shi ne kaɗai hadisin da ya zo da bayanin nan ba. Hadisin ya zo da riwaya kashi biyu. Wannan ita ce riwaya ta farko, tana nuna mai fadlul ijtima'i li tilawati alquran, tana nuna mana falalar mutane su haɗu saboda karanta Alqur'ani ko kuma saboda bitar ilimin Alqur'ani. Wannan riwaya ta farko kenan. Akwai riwaya ta biyu wanda bai kawo ta a littafin nan ba. Wannan riwaya ta zo daga wani tabi'i da ake kiransa Al'agarru Abu Muslimin Al-Madani. Shi wannan tabi'in asalinsa bawa ne, mutane biyu suka ‘yantar da shi, da Abu Huraira da Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara musu yarda. Abu Huraira da Abu Sa'idin al-Khudri suka ‘yanta wannan bawan, to sai wannan bawa ya zamanto ya yi karatu a wurinsu. Daga cikin hadisai da ya ruwaito ya ce, ashhadu ala Abi Huraira wa Abi Sa'idin al-Khudri, ina shaida cewar Abu Huraira da Abu Sa'idin al-Khudri annahuma shahida ala nabiyyi, su ma sun shaidar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Waɗannan sahabbai guda biyu sun ce Annabi ya ce, sai da suka shaida cewar abin da za su faɗa gaskiya ne. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaq'udu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla, babu mutanen da za su zauna suna zikirin Allah mabuwayi mai ɗaukaka, illa haffathumul mala'ika, face mala'iku sun kewaye su, wa gashiyat humur rahma, kuma rahmar Allah za ta mamaye su, wa nazalat alaihimus sakina, kuma nutsuwa za ta sauko a kansu, wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai ambace su a cikin waɗanda suke tare da shi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo hadisan nan guda biyu a jere. Wannan hadisin da ya zo a littafin Al-Khulasa, riwayar Abu Huraira ce kadai, amma riwaya ta biyu hadisin Abu Sa'idin al-Khudri da kuma Abu Huraira. To wannan riwaya ta biyu ba ta magana akan tilawar Alqur'ani. Kaga riwayar da muka karanta ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah Yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum. Wannan riwaya ta farko tana magana ne akan mutanen da suka haɗu a masallaci suna karanta Alƙur'ani, suna bitar iliminsa. Amma a riwaya ta biyu fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'a qaumun yadhkuruna Allah, babu jama'ar da za su haɗu suna zikirin Allah. Kaga babu tilawar Alƙur'ani. Riwaya ta biyu babu kalmar tilawar Alƙur'ani. Babu jama'an da za su haɗu yadhkuruna Allah, suna zikirin Allah, illa haffatumul mala'ika, face mala'iku sun kewaye su, wa gashiyat humur rahma. Ya zo da lafazin wa tagashat humur rahma, tagashat humur rahma. Sannan akwai riwayar ma da ta zo tana kitabun Musannaf al-Hafiz Abdurrazzaq, wa min tariqihi rawal Ahmad fi kitabihi al-Musnad. Sannan akwai riwayar da shi al-Imam Ahmad ya kawo ta hanyar al-Hafiz Abdurrazzaq, wanda yana cikin al-Musnad a mujallar na 3, shafi na 94. Hadisin yana Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi, hadisi na 947. Kaga kenan mun samu riwayoyi kashi biyu waɗanda suke ɗauke da falala iri ɗaya. Riwaya ta farko, mutanen da suka haɗu a masallaci suna tilawar Alƙur'ani, suna bitar ilimin Alƙur'ani, ga abubuwan da Allah zai musu, Allah Annabi ya ƙirga. Riwaya ta biyu fa, majtama'a qaumun yadhkuruna Allah, babu jama'ar da za su haɗu suna zikirin Allah face su ma sun samu waɗancan abubuwan da Annabi ya ƙirga ta falalar waɗanda suke karanta Alƙur'ani da bitar iliminsa. Kaga abubuwa guda biyu kenan: tilawar Alƙur'ani, zikirin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma hadisin ya taho da bayani mai ɗan tsawo, amma wannan ya zo ta riwayar Abu Huraira ne shi kaɗai. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi mala'ika, Allah yana da wasu mala'iku, ya na fi turuq. Su waɗannan mala'iku suna zagaye hanyoyi, suna zirga-zirga, suna yawo a cikin gari akan hanyoyi, kamar da kaga mutane suna tafiya akan tituna, hakan nan waɗannan mala'iku su ma suna bin tituna. Haka manzon Allah ya faɗa. Su waɗannan mala'iku, manzon Allah ya ce, yaltamisuna ahlaz zikiri, suna neman masu zikirin Allah kawai. Aikin waɗannan mala'ikun kenan. Fa'iza wajadu qauman yadhkuruna Allah, idan waɗannan mala'iku suka samu wasu mutane suna zikirin Allah, tanadau, sai su riƙa kiran juna, halummu ila hajatikum, ku zo ga buƙatar da kuke nema, ku zo, ku zo. Wato waɗannan mala'iku suna kiran juna, yana cewa tanadau bainahum. Akwai riwayar da ta zo ya tanadauna halummu ila buguyatikum, sai su riƙa kiran juna, ku zo, ku zo, ku zo, abin da kuke nema gashi ya samu. To idan sun taho ga waɗannan mutane da suke zikirin Allah, fa yahuffunahum bi ajnihatihim ila samai dunya, waɗannan mala'iku za su kewaye su da fuka-fukansu, ba za su bar kafa ba tun daga ƙasa har zuwa sama ta ɗaya, in ji manzon Allah. Waɗannan mala'iku ba za su bar kafa ba, za su rufe waɗannan da ke zikirin Allah da fuka-fukansu. Annabi ya ce ila sama'i duniya, har zuwa sama ta kusa. To sannan manzon Allah ya ce fa yas'aluhum rabbuhum, Allah zai tambaye su, za su kai labari, mun tafi mun taras da majalisi ga waɗannan suna zikirin Allah. Sai Allah ya tambaye su. Manzon Allah ya ce wa huwa a'lamu minhum ma yaqulu ibadi, Allah ya fi sanin abin da mutane suka faɗa, amma sai Allah ya tambayi waɗannan mala'iku, me bayina kuka ji suna faɗa? Ƙalu, sai mala'ikun su ce ya ƙuluna, abin da muka ji suna cewa, yusabbihunaka, suna tasbihi, suna subhanallah, wa yukabbirunaka, suna kabbara, suna cewa Allahu akbar, wa yumajjidunaka, suna girmama ka, wa yahmadunaka, kuma suna godiya gare ka.
Kaga kenan suna hailala, suna hamdala ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya tambayi waɗannan mala'iku, hal ra'auni, shin da suke ta wannan abin sun taɓa gani na ne? Mala'ikun za su ce, la wallahi ma ra'auka, wallahi ba su taɓa ganin ka ba ya Allah. Ƙala, sai Allah ya ce, wa kaifa law ra'auni, mai kuke gani da suka zauna ba abin da ya zaunar da su sai zikiri na, ba su taɓa gani na ba, me kuke gani da sun taɓa gani na kuma fa? Allah zai tambayi waɗannan mala'iku. Ya na za su ce, law ra'auka, da sun taɓa ganinka, kanu ashadda laka ibada, za su fi tsananta ibada gare ka. Wannan ibadar ma da muka ga suna maka ba su taɓa ganinka ba. Wa ashadda laka tamjidan, za su fi tsananta girmamawa gare ka, wa tahmidan, da godiya gare ka, wa aksara laka tasbihan, za su fi yawaita tasbihi akan wanda ma muka ga suna yi. To sai Allah ya ce musu, to na ji ta wajen ibada, fama yas'aluni, me kuka ji sun roƙe ni? Ƙala, mala'ikun da su ce, yas'alunaka aljanna, mun ji suna roƙonka ka ba su aljanna. Ƙala, sai Allah ya ce, wa hal ra'auha, ko sun taɓa ganin aljannan ne? Mala'ikun da su ce, la wallahi ya rab, ma ra'auha, ba su taɓa ganin aljanna ba. Ƙala ya kulu, sai Allah ya ce, fa kaifa law annahum ra'auha, yaya kuke gani da a ce sun taɓa ganin aljanna kuma fa? Sai mala'ikun su ce, law annahum ra'auha kanu ashadda alaiha hirsan, da a ce sun taɓa ganin aljanna, da ƙosawarsu su shiga aljanna ya fi wanda suke da shi a yanzu. Wa ashadda laha talaban, kuma da sun fi tsananta neman aljannan fiye da neman da suke a yanzu. Wa a'azama fiha ragaba, da kwaɗayin da za su samu game da aljanna ya fi na yanzu. Kala, sai Allah ya ce, to na ji wannan, fa bima ya ta'awwazu, me kuka ji suna neman tsari? Kala yaquluna, mala'ikun da su ce, minan nari, mun ji suna neman tsari game da shiga wuta. Yaqulu, sai Allah ya ce, wa hal ra'auha, sun taba ganin wuta? Yaquluna, mala'ikun da su ce, la wallahi ya rabbi ma ra'auha, ba su taba ganin wuta ba. Kala, sai Allah maɗaukaki ya ce, fa kaifa law ra'auha, ya kuke gani da sun taba ganin wuta? Kala, mala'ikun da su ce, law ra'auha kanu ashadda minha firaran, da sun taba ganin wuta to da sun fi tsananin gudun wuta fiye da gudun da suke gare ta a yanzu. Wa ashadda laha makhafa, kuma da sun fi tsananin tsoronta fiye da tsoron wutan da suke da shi a yanzu. Fa yaqulu, sai Allah Maɗaukaki ya ce mu mala'ikun nan, fa ushhidukum, ina kafa ku shaida, anni gafartu lahum, na gafarta musu. To wannan shi yake nuna fassaran rahamar da annabi ya faɗa a cikin wannan hadisin. Mecece rahamar Allah da take saukowa ga mutanen da suka haɗu saboda tilawar Alƙur'ani ko bitar ilimi? Mecece rahamar Allah da take saukowa ga waɗanda ke zikirin Allah? Rahamar Allah ita ce samun gafaran Allah. Wanda shine fassaran da Ibnu Daqiq al-Eid yayi makalman saboda aiki da wani hadisin manzon Allah. Wato ya ɗauko bayanin da ya zo a cikin wannan hadisin ya fassara wancan hadisin. To a nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa yaqulu malakun minal mala'ika, da waɗannan mala'iku suka ji Allah ya ce ya gafarta musu, sai wani mala'ika ya ce, to ya Allah, fihim fulanun, akwai wani a gurin, laisa minhum, ba wai zikirin ya zo yi ba, inna ma ja'a lihajatin, ya zo ne don wata buƙatar sakuro, amma sai ya biyo, saboda haka ka ce kuma ka gafarta musu. Sai Allah ya ce, humul julasa'u la yashqa bihim jalisuhum, ai waɗannan mutanen da kuka ga sun zauna, duk wanda ya kusance su ba zai taɓe ba, shi ma na gafarta mishi. Da wannan hadisin yanda ka ji na karanta shi da tsawonsa, riwayar Abu Huraira, yana Sahihul Bukhari, yana kitabu da'awati, babu fadli zikirillahi azza wa jalla. Musamman al-Imam Bukhari ya yi wannan hadisin babi, yana cewa babin falalan zikirin Allah.
Kaga babu shakka in ka dubi wannan hadisi ka san akwai falala ga mutumin da yake zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine hadisi na 6408, kuma yana Sahihu Muslim, babu fadli majalisi zikiri, babi game da falalar majalisi na zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, shine hadisi na 2689. Wannan hadisin ya tabbata muttafaqun alai. A riwayar al-Imam Muslim akwai ɗan bambanci ta wajen lafazi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi tabaraka wa ta'ala mala'ikatan sayyara fudala. Allah yana da wasu mala'iku, waɗannan mala'iku sayyara masu tafiya, aikinsu kenan tafiye-tafiye. Kaga wannan kalmar ta zo a Sahihu Muslim, sayyara, waɗanda suke bin tituna suna tafiya, aikinsu kenan. Sai Annabi ya ce fudulan, waɗannan mala'iku fudulan ƙari ne akan mala'iku na rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai manzon Allah ya fassara aikinsu ya ce ya tatabba'una majalisar zikiri, suna bibiya mazaunin zikirin Allah, inda aka zauna ana zikirin Allah. Fa'iza wajadu majalisan fihi zikiran, in dai sun tarar da wani majalisi ana zikirin Allah, ƙa'adu ma'ahum, sai su zauna tare da su. Wannan riwayar al'imam Muslim kenan. Shine sai manzon Allah ya ce wa haffa ba'dhum ba'dan, sai wannan ya rufe wancan, wato wannan mala'ikan sai ya rufe wancan da fuffukensa, bi ajnihatihim, wancan mala'ikan ya rufe wancan da fuffukensa, wannan ya rufe wannan, hatta yamla'u ma bainahum wa bainas sama'id dunya, sai sun cika tsakaninsu da sararin samaniya, wato da sama ta kusa, wannan ya rufe wannan, wannan ya rufe wannan, har sai sun kai sama ta ɗaya. Fa'iza ta farraku, sai Annabi ya ce to idan an tashi, bayan an tashi daga wannan majalisi, araju, sai su haura, wa sa'adu ila sama'i, manzon Allah ya ce za su tafi sama, fa yas'aluhumullahu azza wa jalla, Allah zai musu tambaya, wa huwa a'lamu bihim, alhali kuma Allah ya fi sani, ya fi su sanin abin da ya faru, amma Allah zai tambaye su domin aiki ya sa su. Min aina ji'tum, daga ina kuka zo? Fa yaquluna, za su ce ji'ina min indi ibadil laka fil ardi, mun zo ne daga wajen wasu bayinka da muka bar su a doron ƙasa. Waɗannan bayin naka yusabbihunaka, suna tasbihi, wa yukabbirunaka, suna kabbara, wa yuhallilunaka, suna hailala, wa yahmadunaka, suna hamdala, wa yas'alunaka, suna roƙonka. Kaga sai an fara gabatar da zikiri sannan sai a roƙi Allah. Haka nan tsarin abin ya zo ta bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Allah ya ce fa kaifa law ra'aw jannati, yaya kuke gani da sun taba ganin aljannata? Sai mala'ikun su ce, su ba da wancan amsa da muka karanta, sannan sai su ce ma Allah wa yastajirunaka, ya Allah, mun baro bayinka suna neman tsarinka. Ƙala zai ce wa mimma yastajirunani, menene suke neman tsari na game da shi? Ƙalu, za su ce min narika ya rab, game da wuta. Ƙala, sai Allah ya ce fa kaifa law ra'auha, law ra'aw nari, ya kuke gani da sun taɓa ganin wuta na? To za su ba da wancan amsa. Ƙalu, za a ƙarshe za su ce wa yastaghfirunaka, ya Allah, mun bar bayinka suna neman gafaranka. Ƙala, sai ce fa yaqulu, Allah Maɗaukaki sai ce musu to tun da har kun bar bayina suna wancan aikin da kuka bani labari, qad gafartu lahum, na gafarta musu laifukansu. Fa a'ataituhum ma sa'alu, na ba su duk abin da suka roƙa, duk abin da suka roƙa na ba su. Wa ajartuhum mimma stajaru, kuma na ba su tsaro game da abubuwan da suke neman tsari da shi. Wato Allah ya ba su, kaga kenan idan ma akwai wata buƙata da mutum ya roƙa, Allah zai baka. Idan ma akwai abin da ka nemi tsarin Allah, Allah zai baka tsaro a kai. Shi yasa ya ce wa ajartuhum mimma stajaru, na tsare, na ba su tsaro daga abin da suke neman tsaronsa. Nan sai wani ya ce fihim fulanun abdun khata'un, ya Allah, akwai wani mutum fa mai yawan laifi, mun gan shi a gurin.
Inna ma marra, ba wai ya taho ne saboda ai ibada tare da shi ba, a'a, ya zo wucewa ne, fajalasa ma'ahum, sai wani dalili yasa ya zauna. Qala, sai Allah maɗaukaki ya ce, walahu gafartu, na gafarta masa shi ma. Humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Ai waɗannan mutanen duk wanda ya zauna da su ba zai taɓe ba. Allah ka sa muna cikin su. To wannan hadisin kamar yadda muka karanta riwaya kashi biyu, ga wancan riwaya ta farko ita ce take bayani game da falalan tilawar alkur'ani da kuma bitar iliminsa. Sai na biyu wanda yake bayani game da falalan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, yana buƙatan sanin abubuwa guda bakwai. Na ɗaya, wannan ya nuna cewar da ibadar tilawa ta alƙur'ani, a haɗu a masallaci ana karanta alƙur'ani ana bitar iliminsa, da kuma zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, ibadu ne masu girman gaske. Wannan shine abin da annabi yake mana ishara da shi. Saboda tsananin girman waɗannan ibadun, Allah subhanahu wa ta'ala ya ware mala'iku waɗanda ba su da aiki sai neman mai yin wannan ibadar. Ba su da aiki waɗannan mala'ikun sai neman mai yin wannan ibada. Wannan ya zo ta sharhun Nawawi ala sahihi Muslim a juz'i na 17 shafi na 18. Saboda aka yi sa annabi a cikin hadisin zaka ji ya kira su as-sayyara. As-sayyara ma'anarsa sayyahuna fil ardi. Waɗannan mala'ikun aikinsu shine yawo a doron ƙasa. A riwaya ta biyu da ta zo a sahihu Muslim, annabi ya kira su fudala. Da aka ce fudulan, malamai suka ce ma'anahu ala jami'in riwayati annahum mala'ika za'iduna alal hafaza. Waɗannan mala'ikun Allah ya ƙara su akan mala'ikun da suke tsare ayyukanmu, saboda ai akwai mala'iku da suke tsare ayyukan ɗan adam. To sai Allah ya ƙara mana wasu mala'iku, waɗannan minal murattabi na ma'al khala'iqi, suna nan tare da ‘yan adam a koda yaushe. Yanda kake hawa titi haka mala'ikun suke hawa titi. Kana hawa titi saboda zaka je neman wani abu, to su mala'ikun neman mai zikirin Allah suke yi. Waɗannan mala'iku suna neman mutumin da yake zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ha'ula sayyara la wazifata lahum. Al-imam an-Nawawi ya ce waɗannan mala'iku da aka ce suna yawo ba su da wani aiki illa maqsuduhum hilaqu zikiri. Maqsudun su kawai shine ina ne aka samu ana zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an samu wannan guri sai su zauna. Kaji bayanin abin da yake kasancewa tattare da su, gwargwadon abin da muka ji shine wanda manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zauna a inda ake zikirin Allah, ya bayyana mana kariya da za su ba ma waɗanda ke wannan majalisi, saboda su ba da tsaro ga waɗanda ke wannan majalisi. Tsaro daga wa? Kai za ka ɗauka tsaro daga ɗan adam? La, ba mu da abokin gaba kamar shaiɗan. To tsaron da suke bayarwa game da shaiɗan ne, saboda haka za su dinga wannan zai ɗora fuffukinsa akan na wannan har sai sun isa sama, saboda tsaro da za su ba mu waɗanda ke wannan ibada. Wannan shine abu na farko, yana nuna mana albarka na ilimin Alƙur'ani. Allah ka samu iya neman shi. Ilimin Alƙur'ani yana da albarka mai ɗimbin yawa. Hakanan ibadar zikirin Allah tana da falala mai ɗimbin yawa. Sai abu na biyu, al-ijtima'u ala tilawati al-Qur'an la budda fil masjid. Game da tilawar Alƙur'ani da bitar iliminsa, ba za ka samu lada ba sai kayi a masallaci. Shine abin da hadisin nan ya karantar da mu, wanda muka karanta abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Babu jama'ar da za su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna tilawar Alƙur'ani, suna bitar ilimin Alƙur'ani. Kaga annabi ya ce fi baitin min buyutillah, a wata riwayar fi masjidin min masajidillah. Kaga annabi sai da yayi sharaɗi, tunda annabi yayi sharaɗi ba za a samu waɗannan abubuwa guda hudun ba ta wajen bitar ilimin Alƙur'ani da tilawarsa sai an yi a masallaci.
Saboda me? Manzon Allah shi ya faɗa. Wannan yana daga cikin bayanin Ibn Usaimin, yana cewa dan tambayarsa aka yi, lawujta ma'a qaumin fi ghairi baitin min buyutillah, aka ce to malam, yanzu inda mutane za su haɗu a zauren wani malami ko a wani ɗaki wanda dai baya cikin ɗakunan Allah, ba masallaci ba, misali ma makaranta ko a cikin aji ne, ya tadarasuna fi kutubil fiqhi wal aqida wat tafsir wal hadis wa ghairi zalika, suna neman ilimin abin da ya shafi fiqhu, abin da ya shafi aqida, abin da ya shafi tafsiri da hadisi. Fa hal yanaluna misla hadha al fadl min Allah? Za su samu waɗannan falala waɗanda suka zo daga ta bakin manzon Allah? Am annahum aqallu daraja min ula'ika? Idan mutane suka haɗu a aji ana ɗaukan ilimi, idan mutane suka haɗu a zauren wani malami, za su samu waɗannan abubuwa guda huɗu da annabi ya ƙirga a wannan hadisi? Sai Ibn Usaymin ya ce, idza dalla kitabu was sunna ala thawabin muayyan, idan alqur'ani ya nuna mana za a samu lada, sai ya ayyana yadda ladan zai kasance bisifatin muayyana, ko aka zo ta hadisin manzon Allah aka samu bayanin yadda za a samu lada, annabi ya bayyana siffar yadda za a samu ladan, fa innana la nata'addahu, ba za mu ƙetara ba, ba za mu ƙetara bayanin manzon Allah ba. Me dalili? Ar-rasulu, saboda shi annabi Muhammad ga abin da ya faɗa a cikin hadisi, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Ai manzon Allah ya san akwai zauren malami ko? Manzon Allah ya san akwai azuzuwa, amma annabi sai ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu jama'an da za su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Wa buyutullahi al-masajid, ɗakunan Allah su ne masallaci, wanda ya taho ma daga annabi sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa annabi ya ce fi masjidin min masajidillah. Fa iza ijtama'a qawmun fi ghairil masajid, saboda haka idan wasu mutane suka haɗu ba a masallaci ba, suna karanta ilimin hadisi, ilimin fiqh, ilimin tafsiri, ko suna koyon tilawar alqur'ani, fa innahu la yuktabu lahum hadha al-ajr, ba za a rubuta musu wannan ladan ba, domin ba haka ya zo daga bakin manzon Allah ba. To za ka ce ba su lada? Sai malam ya ce a'a, lakinnahum fi ijtima'ihim ala khairin, haɗuwar da suka yi akan alkhairi ne, akwai lada, ladar neman ilimi, saboda neman ilimi ibada ne, saboda haka suna da lada. Amma waɗannan abubuwa guda huɗu waɗanda annabi ya faɗa da bakinsa ba za a samu ba sai an yi a masallaci, saboda abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Amma al-ajrul khassu alladhi rattaba ala hadha al-amal al-khas fa innahu la yahsulu illa bil awsaf allati i'tabaraha ash-shar'u. Saboda haka idan in shari'u, idan mutum yana so ya samu irin waɗannan falala, to dole sai dai yayi ibadar a masallaci. Allah ya samu gani. Kuma wannan ba abu yake ba, annabi ne ya faɗa. Saboda haka in ka ce idan mutane sun haɗu a zauren wani malami za su samu irin wannan falala, sai a ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ta ina za mu samu hujja a hadisin manzon Allah? Kaga babu. Abinda shi annabi ya faɗa mu tsaya masa. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Sai da Allah ya gargaɗe mu, kar ku yadda ku sha gaban hukuncin Allah da kuma hukuncin manzon Allah. Tunda annabi ya ce a masallaci, to in dai tilawar alkur'ani ne, to babu shakka ya tsaya ga masallacin idan ana son a samu waɗannan abubuwa guda huɗu. Amma a ko ina mutum ya tilawar alkur'ani yana da lada. Kar mu manta, duk inda mutum ya karatun alkur'ani, karatun alkur'ani ibada ne. Hakanan karatun littafan hadisi, littafan fiqhu, waɗannan duka alkhairi ne wala shakka, kuma akwai lada. Amma waɗannan abubuwan kaga annabi ya ƙirga falalansu guda huɗu. Samun falalan nan ya taƙaita ga bayanin manzon Allah.
To sai abu na uku, wannan hadisi da muka karanta, riwaya ta biyu tana nuna mana falalan zikirin Allah, kuma wannan shi yake nuna zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ake yi bayan sallar asubahi da wanda ake yi bayan sallar la'asar. Waɗannan su ne mafi muhimmancin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, don su ne mutane ke yi a haɗe a masallaci. Za ka ga mutane suna masallaci, babu abin da ya zaunar da su banda zikirin Allah, kuma an gama sallar asubahi, amma ana zaune ba za a tashi ba sai rana ta hito. Me ya zaunar da su? Zikirin Allah. Haka nan bayan sallar la'asar, to haka nan kuma bayan sallar farillai. Sai dai abin da ya bambanta wancan riwaya ta farko da riwaya ta biyu, la yushtaratu kaunuhu fil masjid, ba lallai ba ne sai a masallaci. Domin idan ka dubi hadisin kamar yadda muka karanta, hadisin da ya zo ta riwayar al'imamu Muslim, hadisin 2689, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mala'iku waɗanda aikinsu ya tatabba'u na majalisar zikiri, suna bibiyar majalisin zikiri. Kaga Annabi bai ce a masallaci ba, bai ce fi baitin min buyutillah ba. Wannan kalmar babu ita a riwaya ta biyu. Wato idan ana batun zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sharaɗi ba ne sai a masallaci. Wannan shi yake nuna falalar zaunawa kai zikirin Allah. Don haka yasa al'imamu Muslim ya yi masa babi musamman, babin da ya kawo hadisin ya ce fadlu majalisi zikiri. Shi Alƙur'ani ya karanta da mu zikirin Allah ana iya yin sa, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Zikirin Allah zaka yi shi a tsaye, zaka yi shi a zaune, zaka yi shi a kwance. Amma idan aka ce ma wane zikiri ya fi falala, sai ka ce a yi zikirin a zaune. Zikirin a zaune shine wanda yake da wannan falalar, ba zikirin da aka yi ana yawo ko kana tafiya ba wannan ba. Saboda duk hadisan da manzon Allah ya magana a kai, waɗannan mala'ikun suna neman waɗanda suka zauna, babu abin da ya zaunar da su face zikirin Allah. Kuma ba sharaɗi ba ne sai a masallaci. Fa'iza wajadu majlisan fihi zikirun, haka Annabi ya faɗa. Fa'iza wajadu majlisan fihi zikirun, idan dai mala'ikun nan sun samu wani majalisi ana zikirin Allah, ƙa'adu ma'ahum, sai mala'ikun su zauna tare da su. Kaga ya nuna cewar ba lallai ba ne sai a masallaci, don akwai mutanen da za su yi sallah a musalla, bayan sun gama sallah a musalla su zauna su yi zikirin Allah. Wannan zikirin da suke, in mala'ika ya zo wucewa zai zauna, saboda Annabi bai kawo sharaɗin masallaci a wannan riwayar da ta zo da bayanin zikiri ba. Hakanan akwai riwayar da ta zo a littafin Al-Musnad, don wannan hadisin da muka karanta, riwayar farko ta Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, riwaya ta biyu wanda ta zo a Sahihul Bukhari da Muslim, riwayar Abu Huraira. To akwai kuma hadisin Anas bin Malik, shi ma sahabin manzon Allah ne. Hadisin Anas bin Malik yana Al-Musnad, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min qaumin ijtama'u, babu wasu mutanen da suka haɗu, yadhkuruna Allah, yazan suna zikirin Allah, la yuriduna bidhalika illa wajhahu, babu abin da suke nufi face dacewa da fuskar Allah, illa nadahum munadin minas sama'i, face an samu wani mai kira yana kiransu daga sama. Menene wannan mai kiran zai faɗa? Zai ce, ƙumu maghfuran lakum, ku tashi an gafarta muku. Wato idan kun gama zikirin Allah, to tashin da za ku yi an gafarta muku. Kaga kalmar ƙumu, ku tashi, ya nuna cewar zama suka yi suna wannan zikiri na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai wannan mai sanarwa zai ce, qad buddilat sayyi'atukum hasanatin, an canza zunubinku gaba ɗaya sun koma lada. Kaga kenan duk sa'ilin da aka gama sallar farilla sai ka zauna kana zikirin Allah. Duk sa'ilin da aka gama sallar farilla sai jama'a suka zauna zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, To za a samu wani wanda zai yi kira daga sama. Haka manzon Allah ya faɗa, wannan mai kiran zai ce lokacin da kuka gama kuna tashi ne an gafarta muku, sannan duk yawan zunubinku Allah ya canza ya koma lada. Ba wai an gafarta muku kawai ba, idan ka saba ma Allah sau miliyan 1, to ba wai gafaran kaɗai ba, sai a mai da zunubi miliyan 1 ya koma lada miliyan 1. Babu abin da ya sa, saboda kawai ka zauna zikirin Allah bayan an gama sallar farilla. Wannan riwaya ta Anas bin Malik ta inganta, tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5507. To sannan akwai hadisin Sahal bin Hanzala. Sahal bin Hanzala shi ma sahabi ne, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma jalasa qaumun majlisan, babu jama'ar da za su zauna a wani majalisi, yadhkuruna Allah fi, ya zama a wannan majalisin sun iya zikirin Allah. Kaga ya gwada cewar hatta musalla inda za a yi jam'i, hatta majalisi inda mutane za su yi jam'i, ba dole sai a masallaci ba. Amma kaga wancan ibada ta zikirin Allah sai ta tilawar Alkur'ani dole ne ya kasance a masallaci. Amma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewar duk majalisin da aka samu mutum ya yi zikirin Allah, fa yaqumuna, har su kai ga tashi daga wannan majalisi, hatta yuqala lahum, har sai an ce musu qumu faqad gufirat lakum dhunubukum, ku tashi, haƙiƙa an gafarta muku zunubanku, wa qad tabaddala sayyi'atukum hasanatin, kuma an canza laifukanku sun koma sun zama lada. Wannan hadisin shi ma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2210. Saboda haka Ibn Hajar al-Asqalani ya fassara wannan hadisin a littafin Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 209, ya ce almuradu bi zikiri huna, abinda Annabi yake nufi da zikiri a nan shine al-itiyanu bil alfaz allati warada targhib fi qawliha. Bayan an gama sallah, ai akwai hadisan manzon Allah da Annabi ya ce ga nau'ukan zikirin da za a yi, ko kuma ga nau'ukan zikirin da za a yi bayan sallar asubahi kafin rana ta bullo, ko kuma waɗanda za a yi da yamma bayan la'asar kafin rana ta ɓuya. To waɗannan nau'ukan zikiri da kwaɗaitarwan ya zo daga bakin manzon Allah. Annabi ya ce in an yi sallah ka zauna ka yi kaza, idan an yi sallah ka zauna ka yi kaza. To wannan shi ake nufi da zikirin da manzon Allah ke bayanin falalansa. Wal iktharu minha, kuma ana son inda hali ka yawaita, don wannan hadisin yana kwadaitar da mu daɗewarka kana zaune ana zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka misali haka kawai sai ka yi alwala ka ce masallaci ka zauna saboda zikiri. Wannan irin zikiri, wannan zikirin shi ake kira albaqiyatu salihatu, al-azkarul mutlaqa, zikirin da ba shi da ƙa'ida, zikirin da Allah Annabi bai ce ga adadinsa ba ko ga mahallinsa. Shine Ibnu Hajar ya ce kamar misali subhanallah, subhanallah, ba shi da adadi. Da za ka zauna kana subhanallahi babu adadi, kana samun lada wurin Allah. Sannan alhamdulillah shi ma ba shi da adadi, yana cikin al-azkarul mutlaqa. Haka nan la ilaha illallah, haka nan Allahu akbar wa ma yaltahiqu biha min al-hawqala, sannan kamar la haula wala quwwata illa billah, wal istighfar, da kuma istighfari, haka nan salati ga manzon Allah. Waɗannan duka nau'ukan zikiri ne da ba su da adadi, babu ƙa'ida. Saboda haka ka je masallaci ka zauna kawai saboda wannan. Za ka ga mutane in ka tafi Makka ko ka je Madina, duk sa'ilin da ka zo masallaci sai ka ga jama'a a cike, mutane na zaune suna ta ibada. Me yasa suke yi? Saboda me? Fatar dacewa da waɗannan abubuwa guda huɗu waɗanda suka zo na albarka a hadisin manzon Allah. Domin in ka zauna kai kaɗai kai, to ba za ka dace da wannan siffa ba. Dan abinda manzon Allah ke cewa majtama'a qaumun ma min qaumin ijtama'u, babu jama'ar da za su haɗu. Ashe kaga tafiya masallaci ya kama ka, ba wai ka zauna a gida ba. In ka zauna a gida kai zikiri akwai lada. Ya dai kamata mu gane Kafin ka dace da falalar da annabi ya faɗa, sai ka dace da siffar da manzon Allah ya ayyana. Saboda haka yasa tafiya masallaci a zauna don zikirin Allah, babu shakka ibada ce mai girma, kuma gwargwadon daɗewarka gwargwadon ladan da ka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai abu na huɗu, wannan kalma da ta zo a hadisin cewa mala'ikun nan suna neman majalisu zikiri, majalisin zikiri. Kar ka ɗauka ya taƙaita ga abin da ya shafi tasbihi da tahmidi da tahlili, bal tashmalu mudarasatal ilmi, ya ƙunshi neman ilimi. Saboda haka Ibn Hajar ya ce idan aka ce zikirin Allah, wannan kalma ta zikirin Allah yuradu bihi almuwazafa alal amal bima aujabahu aw nadaba ilai, kamar misali tilawar alqur'ani, qira'atul hadis. Ashe da mutum zai je masallaci, mutane su haɗu a gaban malami, ya zamanto ko a zauren wani malami, in aka haɗu don tilawa ko kuma don karatun hadisi, babu shakka ya dace da bayanin da manzon Allah ya yi, saboda abin da suke yin nan shi ma zikirin Allah ne. Wa mudarasatal ilmi wa tanafful bis salati, da mutumin da za a gama sallah ba zikirin yayi ba, sai yana yin nafilfilu waɗanda sunna ta tabbatar, shi ma ya dace da wannan bayani na manzon Allah, saboda at-tanafful min al-azkari. Thumma zikiru yaqa'u taratan bil lisani, shi zikiri wani lokaci yakan zo da ma'anar faɗin kalma da harshe, faɗin kalma da harshe kamar ka ce subhanallah, alhamdulillah. Akwai inda kuma ibadar kanta ita ma zikirin Allah ne, shine kamar nafila, nafilfilu da mutum yake yi, su ma suna dacewa da wannan. Saboda haka inda mutane za su haɗu suna bitar ilimi, su ma suna dacewa da albarkan da ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fatar wannan majalisin namu ya dace mu samu waɗannan falala da suka zo a cikin hadisin manzon Allah. Sai abu na biyar, da kaji an ce mala'iku suna neman majalisin zikiri, kar ka ɗauka mutanen suna haɗuwa ne suna zikiri a sauti ɗaya. A'a, kowa yana zikirinsa ne a tsarin da manzon Allah ya karantar. Ba wai haɗuwa suke suna zikirin a harshe guda ba. Kamar misali, suna hailala a harshe guda, suna hamdala a harshe guda. Wannan babu shi a zamanin manzon Allah. Har annabi ya bar duniya ba a taɓa yin haka ba, ba a san da shi ba. Har zamanin Sayyidina Abubakar ya wuce ba a san da shi ba. Akwai hadisin da wani tabi'i ya ba da labari, ana kiransa Amr bin Salima ibn al-Haris al-Hamdani, yana daga cikin almajiran Abdullah bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullah bin Mas'ud sahabin manzon Allah ya ce, kunna najlisu ala babi Abdullah bin Mas'ud qabla salatil gadati. Mu almajirai mukan je mu zazzauna a ƙofar gidan Abdullah bin Mas'ud kafin ai sallar asuba. Ɗalibai za su haɗu a ƙofar gidan Abdullah bin Mas'ud kafin sallar asuba, saboda bayan sallar asuba yana ci gaba da karantarwa, saboda karantarwan kansa shi ma zikiri ne har rana ta fito. Wannan ya tabbata cikin ayyukan manzon Allah. Annabi yakan yi karantarwa a bayan sallar asubahi a maimakon azkar da ake yi. Saboda haka da karantarwa a bayan sallar asuba da zikiri a bayan sallar asuba duk babin su guda biyu. Shine ce fa idza kharaja, idan Abdullahi ibn Mas'ud ya fito daga gida, mashaina ma'ahu ila masjid, sai mu taka mu tafi masallaci tare da shi. To ranar mun zo ƙofar Abdullahi ibn Mas'ud mun zauna, faja'ana Abu Musa al-Ash'ari, sai ga sahabi Abu Musa al-Ash'ari ya taho gare mu. Kaga Abu Musa al-Ash'ari shi ma babban sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Kuma dukkansu suna cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka fara musulunta a gaban manzon Allah. Faƙala da Abu Musa ya taho sai ya ce, a kharaja ilaikum Abu Abdurrahman ba'du, shin baban Abdurrahman ya fito gare ku kuwa? Kulna sai muka ce la, a'a, bai riga ya fito ba. Fajalasa ma'ana, shi ma Abu Musa sai ya samu guri ya zauna. Kaga shi ma yayi sammako ya zo gidan Abdullahi bin Mas'ud domin yana da wata damuwa.
Hatta kharaja, can jimawa sai ga Abdullahi bin Mas'ud ya fito daga cikin gida. Falamma kharaja, a lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya fito, qumna ilaihi jami'an, sai dukkanmu muka miƙe akan za mu wuce masallaci. Faqala lahu Abu Musa, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, ya ce masa, inni ra'aitu fil masjidi anifan amran ankartuhu. A ɗazu, wato Abu Musa ya riga ya tafi masallacin, amma da ya tafi masallacin sai ya ga wani abun da bai so ba, to sai ya ƙi zama a masallacin, sai ya fita ya zo gidan Abdullahi bin Mas'ud, yana so ya gaya mishi. Ya ce, na ga wani abu a masallaci ɗazun nan, wannan abin raina ya ban so shi ba. Walam ara walhamdulillahi illa khairan, amma fa abin da na ganin ba sharri ba ne, alkhairi ne, in ji Abu Musa. Abin da na gani alkhairi ne, amma duk da haka raina bai so ba. Ƙala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, fama huwa, menene wannan? Faƙala, sai Abu Musa ya ce masa, in ishta fasatarahu, ai in kai tsawon rai zaka gani. Wato yana nufin in Allah ya barka da rai daga nan zuwa masallaci, dan masallacin na ga ana yi, na baro masallacin na zo dan in gaya maka. Saboda haka in dai kai tsawon rai daga gidanka zuwa masallaci, in mun shiga masallaci kai ma zaka gani. Saboda haka ba wani abu ba ne a ɓoye. Sai ya ce masa, duk da haka ra'aitu fil masjidi qauman, na ga mutane ne a cikin masallaci, hilakan, sun yi da'ira, julusan, suna zazzaune, yantaziruna salata, su ma suna jiran ayi sallah. To amma fi kulli halqa, a kowace da'ira, rajulun, akwai mutum ɗaya. Wa fi aidihim hasan, suna riƙe da duwatsu. Fa yaqulu, shi wannan mutum guda ɗin sai ya ce, kabbiru mi'atan, ku yi kabbara sau 100. Fa yukabbiruna mi'atan, sai su yi kabbara sau 100, kaga a sauti guda kenan. Fa yaqulu, sai mutumin ya ce, hallilu mi'atan, ku yi hailala sau 100. Fa yuhalliluna, sai su yi hailala sau 100. Wa yaqulu, zai ce, sabbihu mi'atan, ku yi tasbihi sau 100. Fa yusabbihuna mi'atan, sai su yi tasbihi sau 100. Shi yasa ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, ban ga komai ba sai alkhairi. Ai abin da suke yi zikirin Allah ne ko? Ya ce amma zuciya na bata so ba. Me yasa zuciyarsa bata so ba? Domin babu hakan a zamanin manzon Allah. Gashi dai alkhairi, shi yasa ya gaya masa, walam ara illa alkhaira walhamdulillah, ban ga komi ba sai alkhairi, amma zuciyata bata so ba. A lokacin da ya gama faɗa, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, to na ji, fa ma za qulta lahum, kai kuma me ka gaya musu? Sai ya ce, ma qultu lahum shay'an, ni ban ce musu komi ba, na dai ga abin da suke yi, shi yasa na garzaya na zo wurinka, intizara ra'ayaka, ina jiran in ji meye ra'ayinka, wannan abin da suke ya dace ko bai dace ba. Wantizara amrika, ina jiran umarninka. Qala, sai ya ce, afala amartahum, ai da sai ka ce musu a maimakon abin da kuke yi, an ya'uddu sayyi'atihim, su ringa ƙirga zunubinsu, wa daminta lahum Allah yadi'a min hasanatihim, ka gaya musu maimakon abin nan da suke yi su ƙirga zunubansu, in ya so sai kai musu lamuni, Allah ba zai tauye ladansu ko guda ba. Sun mada ya ce, ka zo mu tafi. Wa madaina, sai muka kama tafiya da mu da shi da Abu Musa al-Ash'ari, hatta ata halqa min tilka hilaq, ana shigowa masallaci sai ga wannan da'ira guda daga cikin da'irori waɗanda an yi su da yawa a cikin masallacin. Fa waqafa alai, Abdullahi bin Mas'ud ya tsaya a kansu. Fa qala, sai ya ce, ma hadha alladhi arakum tasna'una, menene wannan abin da na ga kuna yi? Abdullahi bin Mas'ud ya tambaye su. Qalu, sai suka ce, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, Hassan, waɗannan duwatsu ne muka tattara, na uddu bihi takbir, muna ƙirga kabbarori, wa tahlili wa tasbihi, da hailala da kuma tasbihi. Qala, sai ya ce, fa uddu sayyi'atikum, ku daina wancan, ku koma ƙirga zunubinku. In ji Abdullahi bin Mas'ud, kaga magana ta ɓace rai ne. Ku daina wancan, ku koma ƙirga zunubinku. Inda ƙirga zunubinku kuke yi, ba a cewa kun saba ma sunnar Manzon Allah. Amma in za ku yi wani abu da ya shafi ibada, to kaga dole sai ka bi mai annabi ya tsara, kuma yaya annabi ya karantar. To.
Shine sai Abdullah bin Mas'ud ya kama nasiha gare su: wai hakum ya ummata Muhammadin, kai canku ya ku al'umar Annabi Muhammad, in ji Abdullah bin Mas'ud, ma asra'a halakatakum, me yayi saurin halakar ku, me yafi saurin halakar ku? Wato yana cewa nan da nan har kun halaka, in ji Abdullah bin Mas'ud, nan da nan har kun halaka. Ha'ula'i sahabatu nabiyyikum, ga sahabban annabinku nan suna da rai, mutawafiruna, suna da yawa. Akwai wani sahabi da kuka tambaya bai ba ku amsa ba, har za ku ƙirƙiro wani abu babu fahimtar sahabin manzon Allah, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce kai ba ma nan ba, wa hadhihi siyabuhu, ga fa tufafin annabi, lam tabulla, tufafin manzon Allah ba su riga sun tsufa ba. Don a lokacin idan kana neman rigar manzon Allah za a nuna maka, idan kana neman wando ko mayafin manzon Allah za a nuna maka, idan kana neman shimfiɗar manzon Allah za a nuna maka. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ga tufafin annabi na nan bai ɓace ba, wa aniyatuhu, ga kwanukar manzon Allah, kwanon da annabi ya ci tuwo ko akwashin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka samar abinci. Abdullahi bin Mas'ud ya ce lam tuksar, ba su fashe ba, kwanukan annabi suna nan, a ce wai daga yanzu har kun halaka. Kaga Abdullahi bin Mas'ud yana cewa in ma da a ce an daɗe tsakaninku da manzon Allah sai kuka yi wannan, to babu mamaki. Amma ku tsakaninku da manzon Allah ba a daɗe ba, amma har halaka ta same ku. Sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, innakum la'ala millatin, kuna kan wani tafarki ne ɗayan biyu, ahda min millati Muhammad, ko dai wannan tafarkin da kuka zaɓa ya fi tafarkin manzon Allah, au muftatihu babi balala, ko kuwa kun buɗe ƙofar ɓata, ku zaɓi guda. Kaga kenan in sun ce tafarkin manzon Allah ne, zai ce ina inda annabi ya karantar ayi wannan, kaga ba za su iya faɗi ba. Idan ko babu wancan amsa, to me ya faru? Kun buɗe ƙofar ɓata, abin da ya faɗa, saboda daga lokacin mutane za su yi kwaikwayon su, saboda suna ganin wata ibada ce mai kyau. Kalu, sai suka ce wallahi ya aba Abdurrahman, ma aradna illa khairan, babu abin da muka yi nufi face alkhairi. Ai da kaga muna wannan ba wani abu yasa muke haka ba sai dace, fatan mu dace da alkhairi. Ma aradna illa alkhaira. Qala, sai ya ce wa kam min muridin lil khairi lan yusibahu, mutum nawa ne yake neman alkhairi amma ba zai same shi ba. Kaga kenan kana iya aiki da nufin ka dace da alkhairi kuma ba za ka dace da shi ba. Sai ya ce inna Rasulallah, manzon Allah ya karantar da mu, haddasana anna qauman, akwai wasu mutane da za su zo nan gaba, ya qara'una alquran, suna karanta alqur'ani, la yujawizu taraqiyahum, amma ladar karatun baya ƙetare maƙogwaransu. Annabi ya faɗa mana, wato Abdullahi bin Mas'ud yana gaya musu, ai me yasa annabi ya ce babu lada? Saboda sun yi karatun saɓanin yanda annabi ya karantar. Shi yasa annabi ya ce za a samu waɗanda ke karanta alƙur'ani amma baya wuce maƙogwaransu, kenan ba su da lada a wajen Allah. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce waimullah ma adri la'alla aksaruhum minkum. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ban sani ba, amma ba mamaki mafi yawan waɗannan mutanen da annabi ya ba mu labari suna cikinku. Sun mata tawalla anhu, sai Abdullahi bin Mas'ud ya juya ya rabu da su, aka tada sallah. A nan shi wanda ya ba da labarin, tabi'in da ya ba da labari, Amru bin Salima bin al-Haris al-Hamdani, ya ce to ra'aina ammata ula'ikal hilak yuta'inuna yawman naharawani, ranar da aka yi yaƙi da Sayyiduna Ali da al-Khawarij, don Sayyiduna Ali ya yi yaƙi da al-Khawarij, ‘yan tawaye, wannan ana kiransa yawmun naharawan. Sai shi wannan tabi'in ya ce duk mutanen da suka yi wannan da'iran wanda Abdullahi bin Masud ya musu nasiha, sai gashi mafi yawansu suna cikin alkhawarij. Kaga ya gwada cewa asali a haɗu ana zikiri a kalma guda Aqida ce ta alkhawarij, wanda shi wannan tabi'i da kansa ya bayyana wannan. Zaka gan shi a muqaddima nan Sunanud Darimi, littafin hadisi na al-Imam Darimi. A muqaddima al-Imam Darimi ya kawo labarin Abdullah bin Mas'ud, shine hadisi na 204, kuma hadisin yana al-Musnad, yana mujallar na farko shafi na 404, yana Silsilatu Sahiha. Zaka ga bayani akan wannan hadisin, yana mujallar na 5 shafi na 11. Mun yi bayanin abubuwa guda biyar, lokaci kuma ya yi. Allah maɗaukake sa albarka a cikinsu, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Na an ce an yi bako, Malam Muhtar Yola ya zo. Muna malam barka da zuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a tafiyar da kai. Muna fatan kuma malam zai gabatar mana da na? Eh, haka ne. Eh, sanata mun san da zuwan shi tantance ne, ƙwarai da gaske. To, tambayoyi aka rubuta kuma. To, shikenan, kaji an ba da shawara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.